Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muka saba kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kaninsu. A yayin da aka yi wa babban hafsan soji da sauran sojoji da suka mutu jana'iza, Gwamna Zulum ya ce marigayi Janar Attahiru ya kama hanyar murƙushe Boko Haram. Wasu tsageru sun hallaka jami'an tsaro biyu sun kuma kwashe makamansa a Anambra. Tashar Unity ta miƙa ta'aziyyar rasuwar ma'assasin kamfanin Nasco Ahmad Idris Nasiruddin. A labarin ƙetare kuwa, DR Congo na shirin kwashe mutane a wani birni saboda aman wuta da dutsen Nyiragongo ke yi. A labarin wasanni kuwa, Atletico ta lashe kofin La Liga na bana a ranar ƙarshe. To kanin labaran namu kenan, yanzu ga cikakkunsu za su biyo baya, wadda ni mai karantowa Suleiman Hassan zan kawo muku. A ranar Asabar 22 ga watan Mayun shekarar nan ta 2021 aka binne gawar babban hafsan sojin ƙasa na Najeriya Laftanar Janar Ibrahim Attahiru tare da sauran sojoji 10 da suka rasu a makabartar ƙasa da ke Abuja, babban birnin ƙasar nan. Mutane shida ne aka yi wa sallah a masallacin ƙasa da ke Abujan daga cikin 11 da hatsarin jirgin ya yi sanadin ajalinsu. An yi wa Kiristoci biyar daga cikinsu tasu jana'izar a babban cocin ƙasa da ke Abujar. Manyan jami'an gwamnati da suka halarci jana'izar sun haɗa da shugaban majalisar dattawa, babban sifetan 'yan sanda na ƙasa, ministan sadarwa da shugaban jam'iyyar APC mai mulki da sauransu. To da fatan Allah ya gafarta musu. A wani ɓangaren kuma, gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Umara Zulum ya ce marigayi babban hafsan sojan Najeriya Janar Attahiru ya kama hanyar kawo ƙarshen Boko Haram, Allah ya karɓi rayuwarsa. Gwamnan na cikin waɗanda suka halarci sallar gawar Attahiru da sauran sojoji da suka mutu a hatsarin jirgin sama a Kaduna ranar Juma'a. Zulum ya ce babban hafsan sojan so shida yana kai ziyara Borno tun bayan naɗa shi domin sa ido kan yadda ayyukan soji ke gudana a yaƙi da Boko Haram. Gwamna Zulum ya ce marigayin ya ziyarci rundunoni da dama na soja da ke fagen daga domin ƙarfafa musu gwiwa da kuma tabbatar musu da samun nasara. A nashi ɓangaren, tsohon mataimakin shugaban Najeriya Alhaji Atiku Abubakar ya ce wannan mummunar rana ce ga ƙasa. Mutuwar babban hafsan sojan Najeriya da sauran sojoji ya girgiza Najeriya da aminanta a sassan duniya. Shi ma a nashi ɓangaren, tsohon shugaban majalisar dattawan Najeriya Sanata Bukola Saraki ya ce wannan babban rashi ne ga rundunar sojin Najeriya, musamman a irin wannan lokaci da ake fuskantar ƙalubale na tsaro a kowane saƙo na ƙasar nan. Wasu 'yan bindiga da daren Juma'a sun hallaka jami'an hukumar Civil Defense biyu a Nnewi da ke ƙaramar hukumar Anambra ta Gabas, inda suka ƙona motarsu da kwashe makamansu. Wata majiya ta bayyana cewa 'yan bindigar sun kai hari ofishin Nnewi ne suna harbin kan mai uwa da wabi, kuma jami'ai biyu suka mutu sakamakon hakan. Kakakin hukumar na jihar Okadibo Edwin ya tabbatar da aukuwar lamarin a cikin wata sanarwa da ya sake a Oka, babban birnin jihar Anambra. Ya ce a ranar 21 ga watan Mayun shekarar nan ta 2021 da misalin ƙarfe 4:30 na yammaci, wasu tsageru sun kai hari mazaunar Civil Defense da ke Nnewi Umueri a ƙaramar hukumar Anambra ta Gabas, inda suka fara harbi. Sanarwar ta ce hafsoshin da ke wurin sun yi musayar wuta da su, a ƙarshe jami'ai na hukumar biyu suka samu raunuka kuma suka rasa rayukansu daga bisani, kuma abin takaici an kwashe makamansu bayan bankawa motarsu wuta da aka yi. A ƙarshe ya bayyana cewa kwamandan hukumar na jihar David Bile ya shirya ƙaddamar da bincike tare da sauran hukumomin tsaro don sanin cikakken abin da ya faru. Hukumar tashar Unity TV da Rediyo tana miƙa ta'aziyya ga iyalai, ma'aikata da hukumar gudanarwar kamfanin Nasco da ke nan birnin Jos a jihar Plateau game da rasuwar mu'assasin kamfanin Ahmad Idris Nasiruddin.
wadda ya mutu yana da shekaru 97 a duniya. Cikin wani saƙon ta'aziyya da shugaban gudanarwar tashar Larai Baba ta fitar, ta misalta rasuwar mu'assasin kamfanin na Nasco a matsayin babban rashi ne ba ga iyalansa da kamfanin kaɗai ba, har ma ga jihar Filato da Najeriya baki ɗaya. Sanarwar ta ce marigayi Nasiruddin mutum ne mai hangen nesa da ya kafa kamfanin Nasco a birnin Jos tun a shekarar 1963, wadda ya kasance irin shi na farko a Najeriya da yankin Afirka ta Yamma. Yayin da take baiwa iyalansa, hukuma da ma'aikatan kamfanin Nasco haƙurin wannan babban rashi. Sanarwar ta ce za a daɗe ana cin moriyar wannan kamfani da ya kafa, musamman yayin da ɗan shi Dr. Atai Nasiruddin ke ci gaba da haɓaka wajen domin samar wa al'umma kayayyakin biyan buƙatun yau da kullum, baiwa matasa ayyukan yi da sauran amfani da ake samu daga kamfanin. Larai Baba ta ƙara tabbatarwa kamfanin Nasco aniyar tashar Unity TV da rediyo na ci gaba da hulɗa da su yadda ya kamata, tare da fatan Allah ya ji kan mu'assasin kamfanin Ahmad Idris Nasiruddin. To a labarin ƙetare kuwa, gwamnatin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo ta fara shirin kwashe dukkanin mazauna birnin Goma da ke gabashin ƙasar bayan da wani dutse ya fara aman wuta. Gagarumin narkakken dutsen wuta na fesowa daga saman shi, yana kuma kwarara inda hayaƙi mai launin tsanwa ya turnuƙe birnin mai fiye da mutane miliyan 2. Wannan dutse mai nisan kilomita 10 daga birnin ya taɓa yin aman wuta a shekarar 2002, inda ya kashe mutane 250 baya ga raba mutane 12,000 da ya yi da muhallansu. Tun ma gabanin sanarwar da gwamnati ta fitar, ana iya ganin tarin mutane ɗauke da katifu da wasu kayayyaki, yawancinsu a ƙafa, suna tserewa daga birnin, inda suka nufi kan iyakar ƙasar da Rwanda a gabas, wasu kuma sun yi yamma da birnin inda akwai tuddai masu dama. Wata mata da ke zaune a birnin ta shaidawa kamfanin dillancin labarai na AFP cewa akwai warin sinadarin sulfur mai ƙarfin gaske, kuma daga nesa ana iya hango harshen wuta mai girma na fitowa daga saman dutsen. An dai baiwa mutanen birnin shawara da su kwantar da hankulansu, amma wasunsu sun koka kan yadda ba sa samun cikakkun bayanai kan abin da ke wakana, musamman ma yadda ake bayar da bayanai masu karo da juna a shafukan sada zumunta. To da fatan Allah ya kyauta. A labarin wasanni kuwa, Atletico Madrid ta yi nasarar ɗaukar kofin La Liga na bana bayan da ta doke Real Valladolid da ci 2-1 a wasan mako na 38 na ƙarshe a kakar, yayin da ta doke Real Valladolid da ci 2-1 a wasan na mako 38 na ƙarshe a kakar 2020 zuwa 2021 a Spaniya. Valladolid ce dai ta fara cin ƙwallo a minti na 18 da fara ta mola ta kafar Oscar Plano, kuma haka suka je hutu a wannan sakamako. Bayan da suka yi hutu suka koma karawa ta biyu ce Atletico ta farke ta kafar Angel Correa, daga nan Luis Suarez ya zira ƙwallo ta biyu. Da wannan sakamakon Atletico ta zama ta ɗaya a babbar gasar Sifaniya ta bana da maki 86, yayin da Real Madrid wadda ta ci Villarreal 2-1 ta haɗa maki 84 a mataki na biyu. Ita kuwa Barcelona wacce ta je ta doke Eibar da ci 1-0 a ranar Asabar ta karkare kakar banan ne a mataki na uku da maki 79, yayin da Sevilla mai maki 74 ta yi ta huɗu a kakar. Real Madrid ta karkare kakar bana ne ba tare da cin kofi ba, ita kuwa Barcelona ta tsira a Copa del Rey na shekarar nan. Real Valladolid wadda ta sha kashi a hannun Atletico da ci 2-1 ta kammala wasannin bana a mataki na 19 da maki 31, kuma za ta koma buga ƙaramar gasa a baɗi kenan. Sauran biyun da za su bar La Liga zuwa ƙaramar gasa sun haɗa da Huesca mai maki 34 ta 18 a ƙasan teburi, da kuma Eibar ta ƙarshe ta 20 wadda ta ƙarƙare da maki 30. Wannan shine kofin La Liga na farko da Atletico ta lashe tun bayan kakar a shekarar 2013 zuwa 2014, kuma na 11 jimilla kenan a gasar ta Spaniya. Real Madrid ce ta ɗaya a yawan lashe La Liga a tarihi mai 34, sai Barcelona ta biyu da take da 26, sannan Atletico ta uku mai 11, inda Athletic Bilbao take ta takwas a tarihi.
To kuma wannan rahoto na wasanni shine ya kawo mu ƙarshen labaran da muka yi muku tanadi a daidai wannan lokaci. A madadin kowa da kowa, musamman Nasiba Adam Idris da ta tace labaran, sai ni Suleiman Hassan da na karanto muku, a madadin Ibrahim Awal GSM da kuma injiniya Habibu Tijjani Shehu da suka sarrafa na'ura, nake cewa mu ci gaba da kasancewa da tashar Unity TV, murya cikin nazari.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.